Sauraro, nan da kuke gani irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin yankin Sahel ne suka samu wurin kwato irin waɗannan tarin muggan makamai da kuma kama wasu daga cikin 'yan ta'adda waɗanda dai suka hana yankin Sahel zama lafiya. A kazalika kuma za dai ƙara jin irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma naɗin gwiwan ƙasar ta Burkina Faso suke ci gaba da samu, musamman ma dai irin ba ta kashi da ya barke a harin da 'yan ta'adda suka kai wa sojoji. A nan ma dai sojoji sun samu nasarar kashe wasu daga ciki, sannan kuma ana ci gaba lalubo gawakin sauran 'yan ta'adda. Sai dai kuma za ku ƙara jin irin yadda aka kashe wasu fararen hula waɗanda ba su gani ba. Haka kuma zalika dai za dai ku da aka rantsar da prime minister, za ku da aka rantsar da shugaban ƙasar na Chadi, wato Idris Deby Itno. Haka kuma zalika dai Idris Deby Itno za ku da ya naɗa sabon prime minister na mulkin demokaradiyya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A dai jiya kenan sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka zage dantse gurin tabbatar da zaman lafiya a yankin Tilaberi da kuma yankin Sahel, bayan da irin mummunar farmakin da wasu miyagun 'yan tada kayan baya masu ikirarin jihadi suka kai sansanin sojin, inda suka buɗe wa sojojin wuta har suka kashe mutum bakwai. Hakan ya ƙara fusata sojojin. Sojojin su ƙara ɗaukan ɗamara, suka garzaya har cikin inda 'yan ta'adda suke, suka kashe wasu tarin 'yan ta'adda sama da mutum 10, tare kuma da kwato wasu irin muggan makamai, tare kuma da kama wasu daga cikin 'yan ta'adda, waɗanda kuma ke sa ran har da wasu kwamandoji da aka kama na 'yan ta'addan da suka jima suna addabar. Kuma kazalika akwai wasu bayanan sirri da dai suka fara fitowa daga 'yan ta'addan, waɗanda tabbas akwai bakin wasu ƙasashe a cikin lamarin ta'addancin da ke faruwa a yankin Sahel, musamman ma dai yankin Tilaberi. Rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu gagarumin nasara jim kaɗan dai bayan mummunan hare-hare da 'yan tada kayan baya suka kai musu a wani sansanin su, inda suka buɗe wa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wuta. Amma duk da haka sojojin Nijar ɗin sai da suka tabbatar daga jarumai ne su gudun mayar da martani, kuma Allah ya ba wa sojojin ƙasar ta Nijar sa'a suka kashe wasu daga ciki. Amma sai dai kuma duk da haka an yi wa jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar illa. Ma'aikatan tsaron Nijar ta bayyana cewa an kashe sojojin ƙasar biyu da wasu fararen hula a wani sabon harin da wasu masu kirarin jihadi suka kai a yankin Tilaberi mai fama da rikici. Wasu 'yan ta'adda ne dai suka kai harin akan babura su kusan akalla sama da mutum 20 a ƙauyen Tabala mai tazaran kilomita 100 daga gabashin babban birnin Yamai, a cewar sanarwar da ma'aikatan tsaron ƙasar da ta fitar a yammacin ranar Laraba. Sanarwar ta ce mahara uku kuma sun mutu a wata arangama da aka yi da su, a yayin da hukumomi ke ci gaba da laliban sauran. Wannan dai shine hari na biyu cikin mako guda a yankin, bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kashe kusan mutane 20 a wani ƙauye da ke Tilaberi a farkon makon nan. Yankin da ya shafi shekaru yana fama da matsalar 'yan tawaye masu alaƙa da ƙungiyar ta Alƙa'ida da kuma masu kirarin jihadi na ƙungiyar ta IS. Yankin na Tilaberi na cikin yanki mai matuƙar faɗi da ke fama da rashin kwanciyar hankali da ya haɗa da iyakoki uku tsakanin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda 'yan ta'adda suka kwashe shekaru suna kai hare-hare duk da tarin sojoji da aka tura domin fatattakar 'yan ta'addar. Amma dai har kawo yanzu dai 'yan ta'addan suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Ƙasar Nijar dai tana ƙarƙashin jagorancin shugabannin sojoji ne da suka ƙwace mulki a watan Yuli, saboda yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a matsayin hujjar da ta sanya hamɓarar da gwamnatin mulkin fararen hula a ƙasar. Wanda Brigadier Abdulrahman Tchiani sun ce cewa tabbas suna gagarumin iya bakin ƙoƙarin su domin ƙara tabbatar da gagarumin zaman lafiya a yankin Tilaberi da kuma yankin Sahel baki ɗaya. Yankin da ya riga da ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da kai farmaki da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Tabbas sai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an kawo ƙarshen duk wata tashin tashina da kuma irin harhare da ke faruwa. Haka zalika dai sojojin sun bayyana kan cewa a shirye suke tsaf domin kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da kuma masu kirarin jihadi, kai hatta ma waɗanda suke tallafawa 'yan ta'adda. Haka zalika kuma yanzu dai an fara sako wato ɗan kwamedin nan wanda ya kira da suna Idris Madaki, wanda dai ya koma zama a Libya, daga bisani kuma ga ya sace Da wata ƙungiya ta APL, wanda su ma dai suke ikirarin cewa suna adawa ne da gwamnatin Abdurrahman Tchiani, akan cewa suna nan akan bakansu, dole dole sai sun kori sojoji akan mulki, sun dawo da mulkin demokaradiyya a Jamhuriyar Nijar. A cikin makonnin da ya gabata dai ƙungiyoyin dai sun turo saƙonni daban-daban akan Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP masu mulki a Jamhuriyar Nijar, inda dai suke bayyana karara akan cewa su fa ba sa goyon bayan mulkin da fararen hula suke a Jamhuriyar Nijar, tare kuma da wasu batu. Sai dai wasu 'yan ƙasa da dama sun fara wa Idris Madaki kallon marigayi, wasu ma sun fara bai shawara akan cewa tun lokaci bai ƙure masa ba, kamata ya tuba ya koma wasan barkwancinsa, ya fi masa kwanciyar hankali da ya ce zai ci gaba da sanya kakin sojoji suna riƙe da muggan bindigu, kuma akan wai ke ikirarin kansu akan cewa su ba 'yan ta'adda ba ne, wai su masu kare haƙƙin demokaradiyya ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shi dai mutane da dama suke ƙara kira ga Idris Madaki da tun wuri bai musu ba, kamata su zubar da makamansu domin su rungumar sulhu. Idan kuma mu koma can ƙasar ta Chadi, Muhammad Debi ya naɗa sabon firayim minista bayan dai da aka rantsar da Muhammad Debi a matsayin halittaccen shugaban ƙasa na mulkin demokaradiyya na shekara ta 2024, wadda a baya dai aka gudanar da zaɓe, kuma tsarin kundin tsarin ƙasar da sojoji ke mulka suka amince da koma gudanar da mulki na 'yan dangwale, 'yan ƙasa su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi wanda suke so. Sai dai kuma cikin ikon Allah, bayan da 'yan ƙasa suka yi dangwale, sai aka ga shugaban ƙasan da yake kai ne, wato Idris Deby Itno, shine dai ya samu nasarar lashe zaɓe a karon farko a mulkin demokaradiyya. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi Idris Itno ya sanar da naɗin tsohon jakadan ƙasar China Alamaye Halina a matsayin sabon firayim ministan ƙasar ta Chadi. Matakin na zuwa ne sa'o'i bayan shugaban ƙasar ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar mai cikakken iko. Tun da farko Alamaye Halina ya yi aiki a matsayin babban daraktan kula da baƙi a fadar gwamnatin ƙasar na tsawon shekara 13 kafin a naɗa shi jakadan ƙasar a China. Ana sa ran Mr. Halina zai kafa sabuwar gwamnatin da za ta jagoranci Jamhuriyar Chadi ta biyar a ƙasar. A ranar Alhamis ne dai shugaba Debi ya karɓi takardar ajiye aiki daga tsohon firayim ministan ƙasar Succès Masra, wanda ya kasance babban abokin hamayarsa a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a farkon wannan Mayun da muke ciki. To sai dai Mr. Debi ya umarci duka sauran jami'an gwamnatinsa su ci gaba da riƙe muƙamansu har zuwa lokacin da zai sanar da naɗin sabbin ministocin sabuwar gwamnati. Tuni dai Mr.